A shekarar 1939 wata sabuwar murya ta fito a arewacin Najeriya, Gaskiya Ta Fi Kwabo, jaridar farko da aka buga gaba ɗaya da harshen Hausa. A lokacin da jaridun kudancin Najeriya ke fitowa da Turanci, wannan sabuwar jaridar na yin magana ne kai tsaye da manoma, 'yan kasuwa, malamai da ma duk masu buƙatar labarai a harshen Hausa. A da, labari na yaɗuwa ne ta bakin malamai da 'yan kasuwa a kasuwanni, amma wannan jarida ta kawo labaran duniya kai tsaye kan batutuwan siyasa, zamantakewa da rayuwar jama'a. Hakan nan, a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu, Gaskiya Ta Fi Kwabo ta zama kafar gwamnatin Burtaniya wajen yaɗa labarai da hana farfagandar sojin Jamus. Kana, a lokaci guda ta wayar da kan al'ummar arewacin Najeriya kan ilimi da siyasa. Duk da ƙalubalen da ta fuskanta, kamar sarrafa ta da Turawan mulkin mallaka ke yi da kuma wahalar rabawa a ƙauyuka, amma ta zama ginshiƙin aikin jarida a Arewa. Har yau, duk da sauyin zamani, tasirinta yana nan daram. Ba wai jarida kawai ba ce, amma wata sabuwar hanya ce da ta canza yadda mutanen Arewa ke karɓar labarai da fahimtar duniya.